Muna gode muku, al'umman jihar Bauchi, musamman ma ku da kuke nan da wanda ba ku nan. Kun san cewa ita nasara idan babu adawa babu ita ko? To muna godewa ma wa 'yan adawa. PDP! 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 Power! Power! Bauchi! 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 Ban ji ba! Ban ji ba! Muna gode wa Allah da ya bamu wannan rana wanda aka tabbatar da cewa abinda al'umman jihar Bauchi suka yi bilhaƙi da gaskiya. Aka jaddada mana nasara cewa mu ne aka zaɓa a matsayin jagoranci, mu jagoranci al'umman jihar Bauchi na shekara 4 karo biyu a matsayin gwamna, da ni da ɗan uwana Auwalu Jatau. Muna gode muku, al'umman jihar Bauchi, musamman ma ku da kuke nan da wanda ba ku nan, wanda kuke ɗawainiya, ku shiga ku fita ba tare da mun ba ku komai ba. Wayansu kuma ba mu haɗa fiskoki da ku ba, amma bisa yaƙinin cewa gwamnatinmu gwamnati ne mai albarka, gwamnati ne na alheri, wanda kowa yana da mutunci kuma akwai tsoron Allah, wanda abinda muka sa a gaba ita ce Bauchi, ba Bauchi gari ba, Bauchi a jihance, yadda muke so mu yi adalci ba tare da ƙyaman juna ba, ba tare da bambancin addini ba, ba tare da bambancin ƙabilanci ba, ba ma ba tare da bambancin siyasa mai yawa ba. Muna yi ne saboda dole a yi adalci, a yi gaskiya, kowane ɓangare a san da ita, a kawo abubuwa, ƙudurori iri-iri na kawo zaman lafiya da kiwon lafiya da ilimi da hanyoyi da mutunta iyaye da sarakuna da kuma kyautatawa wa matasa da mata da talakawan jihar Bauchi wanda suka nuna mana ƙauna, ƙauna da ba zai misaltu ba, ƙauna ba za a iya saya da kuɗi ba, ƙauna da ba za mu iya biya ba, sai dai mu biya ta hanyar kawo ƙudurori wanda zai zama amfani wa al'umma. Kuma wannan ne muka ta'allaka a kai.